So in kana da net. So wannan dai shi kuma bayanin ta nan ita kuma sai a hankali. So a nan tana representing za ka ɗan fuskanci yan wasu issues kuma problem za ka iya fuskanta wasu, akwai wanda take nuna mai kyau, akwai wanda take nuna damuwa ko matsala. Problems, issues za su bayyana irin matsalukan wannan. Kuma mutane masu irin wannan ku samu cewa yawancin abu da yake alaƙa da addini ko wasu abubuwan da suke da kyau haka a addinance ba za su dinga yi ba. Irin dai ba kowane addini suka kasance su kawai zai zamto cewa kawai ba su wani damu da yin ibada ba ko kuma yin abin da ke alaƙa da addini ba. Wannan alama ne da yake nuna cewa matsala ko damuwa haka kuma still. So shi ma mutum mai wannan mutane za su yi ta surutai haka dai haka haka dai haka haka dai a kan shi a society. Yana da magana mara kyau dai a dangane da shi. So still life issue shi ma sai a hankali. Issue yawan faɗa, rigima, rashin fahimtar juna, dangi, cakwakiya da sauransu dai haka, a tsane ka gabaki ɗaya irin dai kai ba totally shi ma alama ne mara kyau. Rayuwa za ta zamto akwai lack of success. Rashin samun nasara, rashin cimma burika, damuwa da sauransu dai haka mutum zai ɗan fuskance su nan. So da fatan karatun da muka yi a wannan Jupiter, da fatan kun fahimce ni, mun yi part one.